Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da gagarumin sirri. Mun zo muku da gagarumin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na cin jarrabawa, laƙani ne na cin jarrabawa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ɗalibai 'yan makaranta maza da mata da suke yin karatun boko, to wannan sirri naku ne. Wannan sirri kuma yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajen ku insha Allahu ta'ala. Duk ɗalibi namiji da yake yin karatun boko yana so idan ya yi jarrabawa ya samu sakamako mai kyau, ya samu result mai kyau, to ya yi ƙoƙari ya ga ya yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace ɗaliba da take yin karatun boko tana so idan sun yi jarrabawa ta yi nasara, ta samu sakamako mai kyau, ta samu result mai kyau. To ki saurara ki yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Za ki yi farin ciki da izinin Allah. Domin wannan sirri ne na cin jarrabawa, laƙani ne na cin jarrabawa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko da a ce a da baya ka yi jarrabawa amma ba ka yi nasara ba, to ka yi amfani da wannan sirri bi iznillahi ta'ala za ka yi nasara a wannan karo. Ko kuma mace ɗaliba ne da kin yi jarrabawa ba ki yi nasara ba, to ki yi amfani da wannan sirri a wannan karo insha Allahu za ki yi nasara da izinin Allah. Duk ɗalibi namiji ko ɗaliba mace da yake so idan ya yi jarrabawa ya yi nasara a wannan jarrabawar, yana so ya samu sakamako mai kyau, yana so ya samu result mai kyau, to ya yi amfani da wannan sirri insha Allahu mutum zai yi nasara a jarrabawa da yayi da izinin Allah. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su masu amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki akan wasu buƙatunsa, insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na cin jarrabawa, laƙani ne na cin jarrabawa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗalibi namiji da yake yin karatun boko yana so Allah ya buɗa masa ƙwaƙwalwarsa, yana so ya riƙa fahimtar karatu, yana so ya riƙa gane karatu, kuma yana so duk abin da ya karanta ya riƙa haddace shi, ya riƙa zama a kansa. Yana so kuma idan ya yi jarrabawa yana so ya samu sakamako mai kyau, yana so ya samu result mai kyau, to ya yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ɗaliba take so Allah ya buɗe ƙwaƙwalwarta, ta riƙa gane karatu, ta riƙa fahimtar karatu, ta riƙa haddace karatu nan da nan, kuma in ta haddace ya zauna a kanta ba zai zube ba. Kuma tana so idan ta yi jarrabawa ta samu sakamako mai kyau, tana so ta samu result mai kyau, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ɗalibai maza da mata da suke karatun boko mun babba su wannan sirri kuma sun yi amfani da shi kuma sun yi nasara a jarrabawa da suka yi. Muka ga to ai ya kamata mu kawo shi ta wannan kafa saboda 'yan uwa musulmai na nesa da na kusa su yi amfani da shi saboda su masu amfani insha Allahu ta'ala. To shi wannan shine sirrin cin jarrabawar. Idan namiji ɗalibi yana so zai amfani da shi ko mace ɗaliba tana so za ta yi amfani da shi, to da farko mutum zai bari mace duk wanda yake so zai amfani da wannan sirri.
Namiji ɗalibi ne ko mace ɗaliba ne, to mutum zai bari ne idan ƙarfe 1 na dare ya yi, to sai mutum ya tashi sai ya iyo alwala. Idan mutum ya iyo alwalan nan, to sai mutum ya zo ya yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ya yi sallama, to mutum sai ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rab, ya Rab, ya Rab" sau uku. Yauwa, ko mace ko namiji sai mutum ya ɗaga hannayensa sai ya faɗi "Ya Rab, ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurce niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin." Da niyyar wannan jarrabawa da za mu yi, Allah ka sa na samu sakamako mai kyau. Allah ka sa na samu kyakkyawan result. Allah ka sa sakamako na ya fito mai kyau. Allah ka sa result ɗina ya fito mai kyau. To sai mutum ya wuridin fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Ana yin sa ne kullum 3000 tsawon kwana 9. Kullum 3000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo zabi manya guda huɗu sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirri duk namiji ɗalibi da ya yi shi ko mace ɗaliba da ta yi shi in dai jarrabawa ne, to da izinin Allah sakamakon ku zai fito mai kyau, result ɗinku zai fito mai kyau in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.